إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 50 a karatunmu na Sharh al-Aqida at-Tahawiyya, yau 4 ga watan 6, watan Jumada Thani, bayan shekarar hijira 1444, yau 28 ga watan Disamba, watan 12, shekarar 2022. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 110, shafi na 110 a ɓangaren dama, sakin layi na biyu ko paragraph na ƙarshe kenan. A ɗaya littafin kuma shafi na 116, shafi na 116 daga ɓangaren dama, sakin layi na uku. Har yanzu muna cikin bayani wanda malam yake game da Alƙur'ani, wa anna alqur'ana kalamullah minhu ba da bila kayfiyya qawlan, cewa lalle Qur'ani magana Allah ce, sannan da gare shi ya zo. To nahnu fi sadad albayan, muna inda malam yake so ya ja hankalinmu don a warware wannan matsala. Idan ya kasance Mu'tazila da wanda suka ra'ayinsu suna ganin cewa Alkur'ani Allah ne ya halicce shi, magana Allah ce amma Allah ne ya halicce shi. To za mu je yadda malam zai kawo wani kissa ta al-Imam Abdulaziz al-Makki, wanda ya samu Bishr al-Marisi yake masa mujadala akan shin Qur'ani ko magana Allah daga zatin Allah take, ko kuma magana ta Ubangiji zaman kanta take daban, ba daga zatin Allah ba. To malam zai fayyace mana tun daga bari har jelarsa insha Allah. Sannan za mu shiga cikin hujjojinsu da suke fassara ayoyin Qur'ani, suke ganin cewa haka abin yake. To za mu ji malam zai ba da amsa a ciki, inda lokaci za mu ɗauki abubuwa da yawa insha Allah. Malam ya ce wa bithli dhalika alzama al-imam Abdul Aziz al-Makki Bishran al-Marisi bayna yaday al-Ma'mun. Yace da irin wannan misali wanda idan aka ce wato wannan makaho ne, to ya halatta a ɗauko ta siffa da take bata jikinsa a ɗora masa. Makaho ne sai a ɗauko siffar gani ba tasa bace, siffar zaman kanta take, sai a ɗora masa a ce ai shi makaho mai gani ne. Ko a samu mai gani sai a ɗauko siffa ta makanta ba ta jikinsa a ɗora masa. Shin ya halatta a yi wannan? Idan suka ce siffar Ubangiji ta magana halittar ta aka yi, ba daga cikin Allah yake, ba daga zatin Ubangiji yake ba, to shin ya halatta a ɗauko abin da baya jikin wani a ɗora masa, ko bai halatta ba? Idan kuma kace siffar magana ta Ubangiji Allah ne ya halicce ta, daga jikinsa take, kaga ba zai yi a ce abu ya fito daga jikin abu ba halittacce ne ko ɓangaren ba halittattu ba ne, kaga an yi karo kenan. In ko kace siffar daban take, zatin Ubangiji daban yake, kuma Allah ne ya halicce ta, kaga yalzam min zalika duk wata magana ta duniya ma magana Allah ce. Kaga wannan hadari ne, hadari kamar da suke cewa yadda Fir'auna ya faɗa, wato Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la, ai ba shi ya faɗa ba, wai Allah ne ya faɗa. Ka ji rainin wayo wannan. Sai mutum ya zo ya zage ka ya ce ai ba shi ya zaga ba, kai zage, rainin wayo kenan. To wani sa'in sai su dinga magana kamar babu hankali tare da su. To insha Allah za mu jadda shi wannan bawan Allah al-Imam Abdul Aziz al-Makki ya kafa wannan Bishr al-Marisi hujja wanda ya sakkata shi, ya rufe bakinsa, ya kasa magana. Kuma a wajen Khalifa Ma'mun, wanda shi ma yana bar ra'ayinsu. Malam ce ba da an takallama ma'ahu, bacin shi wannan imam ya yi magana da Bishr al-Marisi, multaziman Allah ya khruja an nass at-tanzil. Suka ce to tunda za mu yi mujadala yanzu sai a haddade akan me za a yi magana kuma wacce hujjoji ake buƙata. Sai ce to a kawo nasoshin Alkurani. Ɓaci an yi wannan, wa alzama hujja, sannan ya kafa masa hujja ya ƙure shi. Fa qala Bishr, Da ya ga ba hanya da zai tsira, ya ce ya amiral mu'minin, liyada mutalabati bi nass tanzil, tunda ba da zai. To lallai a bar Qur'ani, a bar ayoyin Qur'ani, wa yunadhiruni bi ghairi. To duk abin da yake bi ghairi, me yake nufi? Ilmul kalam wal falsafa, magana ce ta muhajjati. In ka iya magana shikenan, in ka iya faffasala magana da karkasa su da birniya da tarjiya da tawili, ka iya musu, kamar da suke cewa lauya mai lauye magana ya mai da baki fari, to a nan sai ka ci nasara. Akwai wani bawan Allah yake ba mu labari lokacin da Bin Baz yake shine shugaban jami'ar Islamiyya, wani malami ya zo daga Iran yana so ya masa hiwar, kamar mujadala akan wasu fikir nasu da kuma abin da ya shafi Ahlus sunna da wasu abubuwa. Bin Baz ya ba shi dama, saboda su Ahlus sunna galiban ba su damu da ilmul kalami da falsafa da kuma musanceceniya a addini. Wani sa'in musun ba zai kai ka zuwa ga fa'ida ba. To shi kuma mutumin da ya ɗora maganarsa akan ka faɗa ya juye ta akan wayo, to idan baka iya, baka san dabarunsa na magana ba, akwai haɗari kai mujadala da shi. Baka Ibn Baz ya ke ba shi dama ba a yi wannan magana. Haka wannan malami yake gaya mana cewa ya ke da sai mujadala da shi. To in ka ji irin wannan ra'ayi nasu mafi yawa, za ka ga duk wayo ne, wayo ne da juya magana. In baka da iya magana shi kenan an gama da kai. Za ku ji me ci ya ce wai nazurni bi ghairihi, banda Qur'ani, banda ayat Qur'ani, kamar yadda ke cewa wa kallama Allah Musa taklima. Yace a canza wannan harafin wa kallama Allah Musa, sai a ce wa kallama Allah Musa. Kaga in ka ce wa kallama Allah Musa, Musa zan fa'il, Allah ismul jalala ya zama maf'ulun bihi. To ya kafa masa hujja da irin wannan, falamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu, wa kallamahu rabbuhu, wa kallamahu rabbuhu, baka da iko ka canza wasali a nan, tunda zamir ya'udu ila man? Ila Musa sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan a Qur'ani baka masa wannan dabara ba. To amma na faɗa ka faɗa, nan da nan sai ka ɗaga ni ka buga da ƙasa kuma ka ce ka ci nasara. Wanda kuma ba shi da wannan fahimtar ya ɗauka ka ashe malamin nan muna gansa akan bata yake, ashe shine daidai, bakin wai shine akan bata, saboda ya iya magana, ya iya lauyata. Saboda haka wani sa'in idan ka ga malaman mu sun ki shiga irin wannan mujadala da ake lokacin da dan Tamore ya fito ake ta magana, ya shirya kansa, ya shirya kansa. Mutumin da zai ɗauko abu ne daidai ya birkiɗe shi ya juye shi a lokaci ɗaya, wanda bai taɓa karanta ba ya ɗauka haka abin ya Allah ya sako da shi, ko haka ke cikin Sahih Bukhari da Muslim, kaga ya shirya kansa. To idan baka da wannan hujjojin a kul ka shiga kace za ka yi mujadala da su, sai ka shirya. Yasa malaman wasu da dama ba su ba da dama, ba su buɗe ƙofa an yi irin wannan. To amma wanda ya shirya, bismillah, wanda ya shirya, bismillah. Wani malamin ba tsoro yake ji ba, kuskure tuntuɓan harshe ana yi. Duk wanda suka yi ɗan masancece ne da su Muhammad Yusuf a wannan zamanin, zaga akwai ɗan tuntuɓan harshe, akwai wanda kuma suka kada shi, akwai wanda za ga soke kada su. To shubuhar ba su biyun ba, mabiya ɗaliban da suke zo su ji waye ke da gaskiya, to nan ne haɗari. Har musanci na da dialogue with non-Muslims, Kiristoci, kamata ka san Bible ciki da waje, ba kawai kaɗan haddace ayoyi uku da chapter kaza ka zo ka ce za ka musu da Kirista ba. Ahmad da ya haddace Bible ɗin sama da ƙasa, ya aka ƙare. Wani sa'in za ka ji kamar za a kada shi, wani sa'in kuma Allah taimake shi sama ya buga su da ƙasa. To yasa za ga salafus salih ba kowa ke shiga cikin mujadala ba. Daga cikin waɗanda suke kare ba sa son shiga cikin mujadala, Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra. Ya faɗa ka faɗa, baka da ladabi, babu ladabi kwata-kwata. Sai ka zo mu tambayoyi ma in yi ji ma shirme ne a cikin tambayoyin ma sai watsa maka da kayanka, ba zai amsa, baya karɓar wargi. Yasa daga cikin mazhabobi da suke da kare wato sum'a ta ibada, mutunci na ibada, Da girmamawa, duk da cewa babu nasi malikiya. La yahillu, la yajuzu, wa yukrahu, duk masha Allah haka zaka ce. To lalle dan adam in ka bashi da bakinsa sai ya halaka. Sai ya halaka. To lalle ina wa kaina nasiha da ƴan uwa ɗalibai, mujadala wani sa'in ba ta kaiwa gaci. A sallan bai buɗe dama ana dialogue da shi da Qurayshawa ba. Bai buɗe dama ko da yaushe ana mujadala ba. Yasa lokacin da wata ruwa ya ga sana Umar da kanta wannan at-taura ya hana shi. Hawan suke cewa to bai kamata ma, wasu malaman su suke cewa bai halatta ma a yi mujadala da ahli kitabi ba. Amma Allah mai ba da wala tujadilu ahli kitabi illa billati hiya ahsan. To hiya ahsan nan ta yi ahsan ce a gare ni, ba ahsan ce a gare ka ba. Ta kuma ba ita ce a gare ita ce gare ka. To lalle mu guji wajen kafa wato ilimi da ta'asil, mu kafa shi wajen al'umma su gane mecece aqida mai kyau, ya ake kare sunna. Akan kuma buɗe dama mu ta hauragiya muna zagin juna muna faɗa. Ba ta da za a kace za ka kafa sunna ka taɓo ɗan ɗariƙa kaza, ka naushi babansa, ka naushi malaminsa, ka ja masa gemu, ka cire masa rauni, ka ce kuma kana so ɗansa ɗalibinsa ya gane ka kai ne akan gaskiya. Bai taɓa yiwa ba, bai taɓa yiwa ba. To yanzu abin takeici din ma Ahlus sunnan da Ahlus sunnan da yake jawa da gemu, da ya cire masa farfara, da ya cire masa gashin baki, Ahlus sunna da Ahlus sunna. Kaga wannan ka ce kaman tofin alatsi ne yadda suke faɗa, wanda iya Hausa san tofin alatsi ne. Wannan abin kunya ne, abin kunya ne, abin kunya ne. Ko masu da'awar salafiya da 'yan ikhwan, wannan abin kunya ne. Duk ba wanda ya je ya shiga aljanna ya dawo ya ce to ya ga aljanna 'yan salafiya ne kada a ciki, ba 'yan ikhwan a ciki. Ko je shiga aljanna ya fito ce ya ga 'yan ikhwan ne kadai, ba 'yan salafiya a ciki. Kuma ya raɗa muku suna salafiya da ikhwan, wa ya damu? Wallahi na ganin musiba ce wannan, bala'i ne babba, kada ya kai mu ga kafarta juna. Saboda kawai bambancin fahimta. Sahabbai sun samu bambancin fahimta amma an zauna lafiya. Daga cikin bambanci mafi haɗari, daga cikin mai haɗari irin wanda bambancin aikin haji, nau'i nau'i na aikin haji, sahabbai sun samu bambancin fahimta da su aka yi aikin hajin ba ta da manyan sallam, amma wanne suka bambanta? Wani ya ce ifradi, wani ya ce tamattu, ya ce kirani. Ta da ma'aiki suka yi, amma bambancin fahimta. To lalle mai hankali ɗalibin ilimi ya ce zai dinga ɗauko saɓani kala-kala, mai kun ya gina ɗaliban ilimi ya ba su ilimin, ya je ya bige da saɓani da rikici. Na gani wannan halaka ce mara kyau, Allah ya shi. Idan muka dawo maganar malam yake cewa wa yanazurni bi ghairihi, lallai ya mun mujadala da wani abin da ke ba Qur'ani ba. Fa in lam yada qawluhu wa yarji anhu, kaga idan ya ɗauko wata magana ba Qur'ani ba, to lallai zan bashi hujjojin da dole fa ya ban maganarsa ya koma kan ra'ayina. In ku bai bar maganarsa ba, bai bar ra'ayinsa ba, wa yaqiru bi khalq alqur'ani as-sa'a, sannan ya ƙi da cewa alqur'ani halittarsa akai a wannan lokaci, wa illa fadami halal, yake ga khalifa, to ka sani fa ya khalifa, jini na ya halatta. Wato lallai idan aka bar qur'ani aka zo munazara ta ra'ayi, zan masa bulala har sai ya ce na'am, na yadda, na miƙa wuya. Kaga wannan me yake nufi? Yana jiji da kansa, yana fariya. Qala Abdul Aziz, al-Imam Abdul Aziz ke ce al-Makki, tas'aluni am as'aluka, zaka tambaye ni ko in tambaye ka? Fa qala Bishr, ya ce sal ant ko isal ant, tambaye ni kai. Haka mutum da ya ce a tambaye shi ya shirya kenan. Sai ya ce fatami afiya, sai kwaɗayin zai gama da ni. Fa qultu lahu, sai ce masa yalzamuka wahidatu min thalath la budda minha. Idan ka ce Qur'ani magana Allah ce kuma Allah ne ya halice shi, to wannan magana ta ƙunshi ɗaya daga cikin magana uku, sai ka zaɓi ɗaya daga ciki. Imma an taqula, ko ka ce innal qur'ana, inna Allah khalaqa alquran, cewa Allah shine ya halicci alqur'ani, wa huwa indi ana kalamuhu fi nafsi. Malam shi Abdul Aziz ke ce almaki, ni na ganin Qur'ani magana Allah ce wacce ta fito daga gare shi. Aw khalaqahu Aw khalquhu qa'iman bi dhatihi wa nafsihi, ko kuma Allah ya halicci Alqur'ani amma halitta ce mai zaman kanta, bata ɗamfar da zatin Ubangiji ba. Aw khalaqahu fi ghairi, ko kuma Allah ya halicci Qur'ani ta wani ɓangare na daban. Qala, ya ce, aqulu, sai nace, khalaqahu kama khalaqa al-ashya'a kullaha, in ji shi Bishir. Yace ni zan ce Allah ya halicci Alqur'ani ne kamar yadda ya halicci sauran abubuwa, yadda ya halicci dabbobi da mutane da nabat, haka Allah ya halicci Qur'ani inda ke faɗa. Wa hada an aljawab, sai kauci. Kaga irin wannan dabarar turjiya da murɗiya da zamiya ta magana. Ga inda aka ce masa ya zaɓi daga ciki, sai ba da amsa daban. Kaga wannan musu za a yi mara amfani, sai a ta yi har garin Allah waye ba inda aka ce. In ka gane wannan, ka masa sallama, ka buga rigar ka kai gaba, ka rabu da shi. Fa qala al-Ma'mun, sai khalifa ya ce masa, ishrah anta hadhihi al-mas'ala, kai malam Almaki, yi mana sharhin wannan bayani guda uku da ka faɗa. Wada Bishran faqad inqata, ya ce ka bar Bishran, ya kauce, ya tsinki bayanin sa, ba inda zai ji. Fa qala al-imam, sai Imam Abdul Aziz yake cewa, in qala khalqa kalamahu fi nafsi, idan ya ce Allah shi ya halicci magana, maganarsa daga gare shi, wato maganar daga gare shi take kuma Allah ne ya halitta. Yace fa hadha muhal, ya ce wannan ba zai yiwu ba, li'anna Allah la yakunu muhallan, Allah ba shi da guri. To dan kace maganarsa daga jikinsa take, kaga zaka iya cewa me, ka ba shi guri kenan, da babu ita sannan ta zo. Allah wato la yakunu muhallan lil hawadithi al makhluqa, Allah ba bagire ba ne wanda za a iya samun abubuwa da aka halicce su fararru kuma suna ɗamfara da shi. Wala yakunu fi shay'in makhluqun, kuma sannan babu abin da za a ce Allah shine ya halicce shi. Wa in qala, ko da zai ce khalaqahu fi ghairi, Allah ya ce Qur'ani daga wani waje daban, fa yalzamu fi an-nazari wal qiyas, kaga wannan zai ba da wajibi ne a ce idan kai duba da tunani da kuma qiyasi, anna kulla kalamin khalaqahu Allah fi ghairihi fa huwa kalam, to duk abin da Allah ya halitta wato fi ghairihi, wanda yake ba jikinsa ba, ba ɓangaren sa ba, to magana Allah ce. Kukan dabbobi, kukan mutum, maganan mutum, wani abu da aka ji sauti, sautin iska, kaga sai ka ce magana Allah ce. Yace wannan ma fa huwa muhalun aidan, wannan shi ma ba zai yiwu ba, li'annahu yalzamu qailuhu an yaj'ala kulla kalamin khalaqahu Allah fi ghairihi huwa kalamullah. Ba zai sai mutumin da yake faɗan wannan magana, duk wata magana zai ji ta ya ce magana Allah ce. Wa in qala, ko da zai ce khalaqahu qa'iman bi nafsihi wa dhatihi, wato Allah ya halicci maganar nan magana ce mai zaman kanta, bata amfar da kowa ba, fa hadha muhalun, wannan shi ma ba zai ba. Yace la yakunu al-kalamu illa min mutakallim, ba zai ka ji magana ba ka ce babu inda aka yi ta. Mutum na tafiya a cikin dokar daji ko cikin duhun dare, musamman lokacin sanyin nan, ga duhun dare ga sanyi, ka shigo wani loko sai ka ji magana, dole magana nan akwai wanda ya faɗi ta. Dole in ka ji ƙarar iska, daga iska ce, ka ji ƙarar hon ɗin mota, hon ɗin mota ce, ka ji kukan kare, na kare ne. Ba zai ka ji sautin kare ba ya kuka ka ce kun ba kare ba ne. Ya ce kama la takunu al-iradatu illa min murid, kamar da ba za a samu nufi ba sai ga wanda ya nufa, wala ilmu illa min alim, ba za a samu ilmi sai daga malami, wala yuqalu kalamu qa'imin bi nafsihi yatakallamu bi dhati. Yace ba zai hankaltu ba a hankali a ce akwai wata magana wacce ta fito mai zaman kanta ita kadai, ba wanda zai faɗi ta, ba zai yi ba, hankali ba zai iya kawo wannan. Falamma istahala, tunda wannan abin da aka ambata duk ba zai yiwu ba, yayi wahala a same su, min hadhihi aljihati, wannan bangarori, an yakuna makhluqan, cewa Qur'ani halittarsa akai, ulima, sai mu gane cewa annahu sifatun lillah, cewa Qur'ani siffa Ubangiji ce. Hadha mukhtasarun min kalami al-Imam Abdul Aziz fil Haida. Wannan shine a taƙaice bayan da malai ya kawo yadda Imam al-Makki Abdul Aziz ya mujadala da wannan bawan Allah wanda ke so tabbatar da Qur'ani magana Allah ce, Allah ya halicce ta. To nan malam zai ba mu hujjoji wanda ko da mun samu shubuha akan cewa Qur'ani magana Allah ce, saboda wasu hujja da aka kafa za mu gane cewa abin nan magana Allah ce amma ba halitta ta akai ba. Yace wa umumu kulli fi kulli mawdi'in bihasabi. Su suna amfani da kalmar kull, lafazin kull tana da madlulat. Yadda wani mutane suke gane idan kullu ta zo, a ce duk mutumin da ya zo sallah masallacin nan a yanzu, idan ya fita za a bashi bakar jaka a waje.
Duk wanda ya zo sallar isha, wani ya dariya, Allah ya kawo ta. Duk wanda ya sallar isha, insha Allah za a ba shi bakar jaka. Duk kaga lafazin duk kullu kenan. Shin zai iya yiwa ka hankalci cewa wani zai zo sallah kuma ban da shi a ciki? A duk wanda ya sallar isha, da duk wanda kaga ba a bashi ba, tabbas ya zo ne muna sallar isha bai sallar isha ba, bai sallar isha ba. To wannan shine abin da dan hankali yake fahimta akan kullu. To amma lafazin kullu a Qur'ani yana da ma'anoni kala kala. Shine ma nake cewa wa umumu kull, kaga yadda lafazin kull yake gamewa fi kulli mawdi'in bihasbi, amma duk inda ka kullu ta zo ta danganta ga inda ta zo, bai halta kai musu kuɗin gora ba. Kullu man alaiha fan, alga misali, kaga ita ma tana da hukuncinta. Yace wa yabqa, kaga ashe ba kullu bace gaba ki tunda akai an istithna'i. Malam ya ce ba za ku ji abin da ya faɗa. Yace wa yu'rafu zalika bil qara'i, ana gane wannan hukunci ne, shin kullu ta hada komai ko ta tattare ko kuma akwai abin da bata kunsa ba ko bata taba shi ba. Ana gane bil qara'in da wasu alamomi. Ala tara ila qawlihi ta'ala, baka faɗin tabaraka wa ta'ala ba, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhu. Tudammiru iska ce, guguwa mai ƙarfi, tudammiru kulla shay, tana farfasa, tana da malushin din komai, tana rugurguza komai, amma bi amri rabbiha, domin ubangijinta. Fa asbahu la yura illa masakinuhu, sai suka wayi gari ba a ganin komai, komai ya farfashe lalace, illa me masakinu. Kaga ai bata ruguza masakinu ba shi, tunda an isa tan illa masakinu, gidajen suna nan kuma har yanzu suna nan. In ka je wajen Adawa za ka gansu irin wannan, akwai alamun su. In kai Samudawa nan Mada'in Salih, in ka je za ga akwai gini kamar dutse ne, za ga shi an farfasa da taga da ƙofa a ciki, ragowar masakin hum. Kaga kullu bata taba komai ba a nan. Shine malam ya ce wa masakinuhum shay, kaga gidajensu wani abu ne daga cikin kullu din da ba taba ba. Walam tadkhul fi umumi kull shay'un dammarathu rih, kaga gidajensu bai shiga cikin umumi na kullu ba wanda iska nan ta ruguza ta bar gidajensu. Kuma akwai abin da ba a gaya mana ba, ta yi wata bishiyar, wata ciyawar, wani dutsen bai fashe ba, ta yi. To amma kullu ta yi aiki, to don mir ta ruguza duk abin da Allah yake so ta ruguza. Shine malam ya ce me wa zalika li anna al murad tudammiru kulla shay'in yaqbalu at-tadmir. Abin da ake nufi, iska nan ta ruguza ko ta fasa duk abin da iska nan za ta iya ruguza shi. Jijiyan nan shekaran jiya waccan aka yi guguwa a America ta tashin hankali ma, guguwan nan mai sanyi mai kankara ta dinga mai da gidajensu kabari, ta toshe ƙofa, ta toshe taga, ta lullaɓe mota. Ba magana batir dama, batir ya mutu, ya shahada. Mutane wajen 50 da yan kai suka mutu. Sannan ta tsinka musu wuta. Idan kana magana ƙasa wacce take tana tutiya da electricity, ka tambayi America. Amma wannan Allah ya aiko ta mana ta ruguza musu wuta su. To haka iska take irin hurricane ɗin nan wacce aka yi bara waccan, ta dinga ɗaiɗaita garuruwansu, ta kunna wuta, ta ƙona, ta ruguza, ta fasa. Su gidajensu akwai gidajen katako, nan dan gidan katako zai cire wuta, nan da nan za ta ɗauke su. Ta dammira kulla shay'in bi amri rabbiha. Kaga mota an yi upside down, an cire bishiya, istusilat, an cire bishiyar nan da jijiyoyinta, an soka ta a cikin mota, an ruguza, an bata. Shine malam yake cewa a nan abin da iskar na za ta iya ruguzawa, ya ce qabil yaqbalu at-tadmir bir-rih adatan. A fahimta dan adam al'adanci zai gane cewa lallai iskar nan za ta iya ruguza wannan, to za ta ruguza shi. Amma yastahiqqu tadmir, da abin da ya dace a ruguza shi, shine abin da Allah ya nufi. Su mutane, akwai mutumin da Allah ya sa iska ta shaƙe shi, wani hannunsa ya karye, wani kafarsa ta balle, wani kansa ya cire. Shine ma yastahiqqu tadmir, a ruguza shi din gaba kiɗa, a cire masa rai ta tashin hankali, ya kasa numfashi, ta shaƙe shi. Haka duk wannan ba a ba mu labari ba. Wa kaza qawluhu ta'ala hikayatan an Balqis.
Misali na biyu, yadda Allah ya faɗa game da Balqis, wa utiyat min kulli shay, yadda Huda ke ba da labari, ya je ya hango malam ya sato labari, sato labari. Shi da ya kalla da hankalinsa na tsuntsu, amma labarinsa ya dace da hankalin jama'a. Wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim. Haka tsuntsu mai hankalin mutane mana. To min kulli shay me zaka ɗauka? Ka annama utihat laha dunya bi hadafiriha, kai ka ce an bata duniya gaba kida, kawai remote control za ta danna duniya ta hanta. To amma mai malam ce, za ku ji abin da malam ya faɗa. Ya ce almurad, abin da ake nufi wannan min kulli shay, utiyat min kulli shay, an bata komai da komai. Yace kulli shay'in yahtaju ilayhi almuluk, duk abin da sarakuna suke buƙata an bata. Haka yanzu ashe ba sarauta muke ba, ba mulki muke ba. Kawai je kana yi ka ne shekara 4, shekara 8, ko kuma Allah ya ɗara maka mulkin haka mutu. Amma mutum shi kansa ya san mulkin nan ba mulki yake ba, to da akwai abin da kana da limit, kana da hudud, kana da iyakaci. Ita kuma ba wa utiyat min kulli shay, ta da wakai, ta da mayaka, ta da ministoci, an ce ministocin ta guda 360, kowanne ƙarƙashinsa akwai masu bayan shawara, masu musu bincike 360. Kuɗi ba wani abu ba ne, ta ba da umarni ba wani abu ba ne, abinci ba wani abu ba ne, ba ta da matsala, in ji malam. Ya ce wa hadal qaid, kaga wannan da baibayin da aka mata, yufhamu min qara'il kalam, za ka fahimta daga cikin alamomi na magana. Idh muradul hudhud, kaga abin da hudhud yake nufi a nan, annaha malikatun kamila, ita wato sarauniya ce mai mulki cikakke. Yanzu ko akwai mulki cikakke? Babu. Fi amril malik, na abin da yake da alaka da al'amarin mulki, gairu muhtajatan ila ma yakmilu bihi amra mulkiha, ba ta buƙatar abin da wani abu da shi mulkin da zai cika. A ce ka ke sarauniyar nan kina da kaza, amma ayya baki samu hular sarauta irin ta bani ba, baki samu gadon sarauta irin na guri kaza ba, ba ki da abinci irin guri kaza, gidanki ba irin na kaza ba ne, ba ta buƙata. Walihada nadha'irun kathira, irin wannan misali akwai shi misalai da yawa a cikin Alqur'ani. Wal muradu min qawlihi ta'ala, amma abin da Allah yake nufi da wannan khaliqu kulli shay, hujjarsu ta gaba shine suna ganin faɗin sa tabaraka ta'ala khaliqu kulli shay, hadda Alqur'ani, tunda ake kulli shay, Allah shine wanda ya halicci mahalicin komai, kuma Qur'ani komai ne, Qur'ani shay'un. To tunda Qur'ani shay'un ne, shi ma Qur'ani Allah ya halicce shi. Malam ya ce ai kullu shay'in makhluq, duk abin da Allah ya halicce shi, Allah khaliquhu, Allah shi halicce shi. Yace wa kullu mawjudin siwa Allah fa huwa makhluq, duk wani abin da yake ba Allah ba, Allah ne ya halicce shi. Kaga kullu inda ta tsaya kenan, wannan kullu ina ta tafi, duk abin da yake ba Allah ba, Allah ne ya halicce shi. To amma Qur'ani fa maganarsa ce tare take da shi. Fa dakhala fi hadha al-umum af'alu al-ibadi hatman, ya ce kaga lafazin khaliqu kulli shay'in, ayyukan bayi ya shiga ciki gabaki ɗaya. Su Mu'tazila suna korewa, suka ce Allah ne ya halicci mutum, amma aikin mutum, dan mutum ya da freedom akan aikinsa, ka da yanci ka yadda kaga dama, Allah bai halicci aikin dan adam ba. Kaga wannan an rage wa Ubangiji mulkinsa da ikonsa da ƙuduratarsa. Kamar da mutum yanzu zai ɗauko mai aiki, ko da lokacin ake kaso bayi, kaso bawa yana maka aiki, amma yana da choice ɗinsa, yadda zai maka daban, yadda kake so daban. Ko yanzu mutum ya so irin babur nan Tuwaris ko mota Tuwaris, wani sai an baka hankali ba sai ka dama sai ta hagu. Ka san da choice, gashi abin naka ne, mulkinka ne, amma na Allah ba haka yake ba. Allah shi halicci ɗan adam, ya yassare masa yadda zai hulɗa, yadda zai motsi, yadda zai tunani. Allah ne ba shi dama. Saboda idan ka ga mutum guda biyu, ko da twin ne identical, kamar sa ɗaya, amma dole ɗaya ya riga ɗaya fitowa, ɗaya na sama, ɗaya na ƙasa, ɗaya wani ya danne wani, ko kuma sun yi balance a ciki kamar sa ɗaya. In ɗaya zage ka ɗaya fito, sai ka ɗauka ɗaya ne, ce wallahi ba shi ba ne, ɗayan ne, ko da shi ne.
Amma kuwa tunaninsa daban. In ka ce su dafa maka abinci ko su maka aiki, ko akwai wanda rubutun su iri ɗaya, twin ne, jaraba su iri ɗaya, har ma ake mamaki aka suke cin jaraba, AA suke samu, kuma wajen su daban, ɗaya na can, ɗaya na can, suka sami AA twin, ya aka kwakwalwar su iri ɗaya? Amma dole sai ka bambanci. To lalle haɗari ne mutum ya ce Allah ya halicci ɗan adam, sannan kuma ɗan adam shi ke tasarrufi akan aikinsa ba Allah ba. Malam ya ɗora idan muka shiga da maganar. Wala yadkhul fi umumi al-khaliq, wato lafazin walam yadkhul fil umum al-khaliq ta'ala, wato lafazin aikin suna ganin cewa kamar bai shiga cikin wato halittar Ubangiji ba. Wa sifatuhu laysat ghayra, sannan sifofin Ubangiji ba sa cikin irin wannan ayyuka da Allah tabaraka ta'ala ya halitta. Li'annahu subhanahu wa ta'ala huwa al-mawsuf bi sifatil kamal, Allah sifatu sifofi na kamala. Wa sifatuhu mulazimatu li dhatihi al-muqaddasa, sifofin Ubangiji sun ɗamfaru da zatinsa. Idan ya kasance mu ɗan adam za ka gane mu, mutum zai signature, zai sign, shine kaɗai mai wannan signature. Zan ba da misali game da suke bal a da, akwai ɗan bahaguwa sunansa, shi lefty ne, da hagu yake dokawa, bai iya dama ba, lefty ne haka yake. Yanzu wanda suke architect, wanda suke tsarin gine-gine, ana gane tsarin mutane. Sai ce wannan gini na wane ne, wane aka ke gininsa. Musamman da lokacin da muke gini da yumɓu da ƙasa da taɓo, shi ai wannan ginin wane ne, an san irin gininsa. Amma ba za a ɗauko makamancinsa mai aiki irin wannan ba a ce a na wane ne, kowa an gane aikinsa. Ko da tela ne, amma afuwa, an san ɗinkin wane yadda yake tsaga yadi, yadda ke haɗawa, ba irin na wane ba ne telan. Ko da dafa abinci, matanka huɗu, ko wace dafa abincinta daban, amma abinci iri iri ɗaya. To haka ashe kowa yana irin nasa daban. To dan kasance ɗan adam za a bashi nasa daban, sai kuma a ce Allah nasa ba haka yake ba. Kaga ba mai adalci ba. Malai ce la tusawwaru infisal sifatihi anhu, ya ce hankali ba zai iya kawo hoton cewa ba ga Ubangiji zatinsa amma ko sifofinsa daban suke ba da zatinsa ba, ba ka iya kawo wannan abun ba, tunda mu ɗan adam ba kai masa haka ba. Ma ce kama taqaddama al-isharatu ila hadha al-ma'na inda qawli, kamar da bayani ya wuce a game da wannan inda ya faɗa, ma zala qadiman bi sifatihi qabla khalqi. Wato Allah tabaraka ta'ala tuntuni tun fil azalli ya tabbatu da siffofinsa tuntuni qabla khalqi, tun kan ya halicci halitta da siffofinsa. Kaka siffofin Ubangiji ba fararru ba ne, ba su da farko, ba su da ƙarshe. Hadari ne babba ga imanin mutum, mutum ya ce a ai da Allah baya magana yanzu ya fara magana, da Allah baya halitta yanzu ya halitta. Hadari ne wannan, baka da hujjar da zaka faɗa. Mana ce bal nafsu mastadallu bihi yadullu alaihi, ya ce haka hujjar da suka kafa yana tabbatar da aka san abin da suke zato. Fa idza kana qawlu ta'ala, idan kasance faɗin tabaraka wa ta'ala Allahu khaliqu kulli shay'in makhluqan, Allah ya ce komai wato abin halitta, la yasihu an yakuna dalilan, wannan bai dace a kafa hujja da shi akan cewa Allah ya halicci alqur'ani da makamanta haka. Wa amma istidlaluhum bi qawli ta'ala, amma kafa hujjar da suka yi da faɗin tabaraka wa ta'ala inna ja'alnahu qur'anan arabiyya, wato suna magana akan lafazin ja'ala, shin ja'ala bi ma'ana khalaqa, wato idan aka ce khalaqa Allah ne ya halitta. Kaga in ka fassara wannan inna ja'alnahu qur'anan arabiyya, wato mu mun halicce shi alqur'ani balarabi ko da harshen larabci, kaga lafazin halitta ya zo, kaga shikenan qur'ani halittarsa akai. Yace fa ma afsadahu min istidlal, ya ce imamaki da irin batar da suka yi wajen kafa hujja da wannan. Yace fa inna ja'ala, kaga lafazin jahala fi'ili ne, idza kana bi ma'ana khalaqa, idan ya zo da ma'anar halitta, ya ta'adda ila maf'ulin wahid, idan ka hada shi a jumla zai kawo maka maf'uli guda ɗaya, wato aikin da yake yana fada akan aiki guda ɗaya wanda ya fada, ba guda biyu ba. Ka kauli ta'ala kan faɗin sa wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, kaga ja'ala a nan bi ma'ana khalaqa, khalaqa adh-dhulumat, Allah shi ya ce duhuna, wawu wawul atf ce, an-nur ma'tuf ala eh ala adh-dhulumat. Duk da cewa su malamai sun fassara wa ja'ala adh-dhulumat bi ma'ana ansha'a wa abda'a. To lafazin insha'i, menene insha'i? Ka fara wato tarbiyya abu tun baya nan har ya zama har ya girma.
Sannan abda'a, gwaninta wajen halitta. To dan aka bashi akan cewa a nan ja'ala bi ma'ana khalaqa, to haka ya ta'adda ila maf'ulin wahid, shine zulmat. Wa qawlu ta'ala, kan faɗin sa tabaraka wa ta'ala, wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy afala yu'minun. Wa ja'alna min al-ma'i, wato muka sanya daga ruwa, kulli shay'in, kowane abu ya samu rai. Hawan sun malami yake faɗa, malaman irin ilimin likitanci nan, duk abin da ya same ka, ka sha ruwa. Kana jin yunwa, sha ruwa. Kana jin kishirwa, sha ruwa. Ka gaji, sha ruwa. Kana kuka, sha ruwa. Kana jin ciwon kai, sha ruwa. Bacci ya dame ka, sha ruwa. Waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Kana jin jiri, sha ruwa. Yanzu ce ake ko ana so mutum, dan mutum ya so ya rayu lafiya kalau, ba shi da matsalar koda, ya dinga shan lita 3 kullum, lita 3. Da ka yi katon ciki kullum gan shi cikin yasa. To amma za ka insha Allah ruwan zai dinga wanke kodar. In dai da ruwa a jikinka, za ka ji babu kasala, babu kasala, za ka ji rayuwa. Waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy, kulli shay'in. Wannan bi hadal i'tibar. Amma in ka duba asalinsa, asalin dan adam daga mani, shi ma ma ne. Asalin muke faɗa, nahnu min ma. In ka duba asalin halitta na gabaki ɗaya, taɓan da aka halicci ɗan adam akwai ruwa a cikinsa. Abinda Allah ya ci sammai da ƙasai da akwai ruwa a cikinsa. Sannan nake ganin wani bayani wai NASA sun hango wani waje ƙato a sama can, wani mamakekin ruwa ne wanda ya za a sa duniyanmu, universe ɗinmu da muke ciki, irin wannan sau 20,000 a wannan ruwan da yake sama. Na ce Allah shirye su, ko sai yanzu ma suka ga ruwan. Allah ce wa kana arshuhu alal ma. Wannan ruwan da suka gani ɗan kaɗan suka gani, ɗan kaɗan ne. To da kamar yadda in ka sa tururuwa a kan nan teburin, ba ta hango kyamarar nan ba, ba ta hango ta ba, inda kasir ɗan gajere ne. To haka masu wannan telescope ɗin bature ba zai hango abin da Allah bai bashi ikon gani ba. To amma yana da kyau musulmi su san wannan ɓangare don su san wato jallat azamatullah, san girman Ubangiji tabaraka, da ƙara imani. Amma mu mun nisa, su ne suke bincikowa, suke ƙara kafircewa, mu kuma na can nesa muna gefe. Malai sake kawo misali, waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim. Sannan muka halici rawasiya, suna jibal, manya-manyan duwar watsu, muka sanya su a cikin ƙasa suka zama turakai. An tamida bihim, dan kada ta juye da su. Inda wannan duwatsun nan da an dinga earthquake kullun, girgizar ƙasa, ƙasa ba ta zauna kan ruwa ba, ruwa ya fi ƙasa yawa a duniya. Ya ce waja'alna fiha fijajan. Nan waja'alna, idan muka sanya ja'alna a khalaqa, fijajan ya zama maf'ul awwal, subulan ya zama hal lahu. Tunda yadda muka faɗa, in dai ja'ala bi ma'ana khalaqa ya ta'adda ila maf'ulun wahid. Wato Allah ya halicci hanyoyi manya-manya, la'allahum yahtadun, ko sa samu shari'a da wannan hanyoyi. Ya kawo misali na gaba, waja'alna samaa saqfan mahfuza, ay khalaqa samaa, Allah ya ci sammai, saqfan, ya mata wani rufi, mahfuzan, mai kiyayewa. Nan as-samaa maf'ul awwal, nan saqfan hal, mahfuzan shi mahal athani, ba maf'ulun bihi ba ne. To amma idan kana so ka gane lafazin kuma ja'ala inda ke zuwa ya ta'adda ila maf'ul ulaini, wato inda ayyuka biyu suke fitowa a ciki. Misalin mallan ya ce wa idza ta'adda ila maf'ulaini lam yakun bi ma'ana khalaqa. To amma idan ja'ala ta zo a cikin alqur'ani amma ta yi nasaba zuwa ga abubuwa guda biyu, suna guda biyu, to kasancewa nan ja'ala laysa bi ma'ana khalaqa, ba halitta bace. Misali, qala ta'ala, Allah ya ce wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, kada ku rabare rantsuwar da kuka yi dan yin aiki, kuna alƙawari tsakaninku, ba'da tawkidiha, bacin kun ƙarfafa wannan magana, wa qad ja'altumullaha alaikum kafila, bacin Allah ta'ala kun rantse da shi, shi da shaida akan ayyukanku. Yanzu sai ga mutum ya rantse, ai wallahi tallahi zan baka wani abu, Sai da ba shaɗan ya zo ya ce masa, ka ba shi wannan al'amarin kuwa ya fika, kai kuma me za ka riƙe, baka da komai. Sai ga mutum ya warware rantsuwarsa. To nan lafazin faɗinsa, faqad ja'altumullaha alaikum kafilan, nan ja'altum Allah, Allah maf'ul awwal, kafilan maf'ul Thani, wato qad ja'altum Allah kafilan alaikum. To haka wannan an samu maf'ul Thani. Nan ja'ala kun sanya bi ma'ana sayyara, laysa bi ma'ana khalaqa, ba khalaqa bace. Misali na gaba, qala ta'ala la taj'alu Allah urdatan li aymanikum. Kada mutum ya fake da Ubangiji dan ya dinga warware rantsan da yake yi. La taj'alu Allah, nan taj'alu Allah shine maf'ul awwal, urdatan maf'ul Thani, la aymanikum bi ma'ana mani'an al khairi li halifikum bihi ala tarki. Sai mutum ya rantse da Allah dan shara mutu biyu nan, sai mutum ya rantse da Allah dan kada ya samu abin da yake so samu na taimakawa, ya fake da sunan Ubangiji. To wannan babu kyau. Ashahid, ja'ala ta samu maf'ulain guda biyu, da Allah da urdata. Misali na gaba, wa qala ta'ala alladhina ja'alu alqur'ana idhin. Ja'alu, ja'ala a nan bi ma'ana sayyara, suka sanya alquran maf'ul awwal, idhin maf'ul Thani, ai suka sanya qur'ani wato ɓangare ɓangare, shine idhin, juz'i juz'i, su imani da wanda suke so, su karanta wanda suke so. Wa qala ta'ala wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, ay wala taj'al yadaka maghlulatan, yadaka maf'ul awwal, maghlulatan maf'ul Thani, ila unuqik, kar ka sanya hannunka a daure dab da wuyanka. Wato wannan kinaya ce ta ruwa. Suka ce mai hannun babies, mai hannun yara, mutum ya so ya kashe kansa kenan. Yace wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhara, taj'al ma'a Allahi ilahan, ilahan maf'ul awwal, akhara maf'ul Thani. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inathan, ay wa ja'alul mala'ikata inathan alladhina hum ibadur Rahman. Ja'alu, lafazin ja'ala ay sayyara, ya sanya maf'uli guda biyu, al mala'ikata da kuma inatha. Wa nadha'iruhu kathiratun, misalin irin wannan sanan da yawa. Fa kaza qawluhu ta'ala, kan faɗin tabaraka wa ta'ala, inna ja'alnahu qur'anan arabiyya. To inna ja'alnahu qur'anan arabiyya, to idan ya kasance ja'alna ya ta'adda ila maf'ulain, ya ƙunshi maf'uli guda biyu, mun sanya qur'ani ya zama qur'ani kuma ya zama balarabi, kaga maf'uli ne guda biyu. Zai ce akwai saban tafsiri a nan a wajen malama, kuma malamai suka ce arabiyyan hal, ai halata kaunihi arabiyyan. To haka ta'adda ila madha? Ila maf'ulun wahid. To amma idan aka bar shi yana tafiya zuwa ga maf'ulain guda biyu, sai ka ce lallai qur'ani maf'ul awwal, arabiyyan kuma maf'ul athani. Wallahu a'lam. Tayyib, lokaci yayi? Tayyib, to za mu tsaya nan, inda akwai tambaya sai a yi, in kuma ba tambaya sai mu juye shafi. To wani karanta sai ba shi a dunkule, abin da ka fahimta kawai. Na.
Ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam lafiya, Allah ya ji mahaifa. Ya ce jarabta ce take yawan samunsa, so yana ganin kamar zunubansa ne suka yawa. Wannan na fahimta a tambayar kenan.
Na'am, dukkanin zunuban sun yawa, kuma dukkanin ba wanda baya cikin jarabawa kala-kala. Ya kashe mutum wato ya matsar da zuciyarsa zuwa ga Allah, ya ƙara kusanci Allah, ya yaƙi irin wannan jarabta kala-kala. Jarababin zamanin sun yawa, wani mutum sai jima kamar ba zai fita da gida ba. Kana fita da ƙofa gida, kana sa ƙafa salamu alaikum, ka jaraba kala-kala. Jaraba kala-kala. In kace kuma za ka zauna gida, ga wata jarabawar waya ita ma. To ina ganin mutum abin da ya dace a nan, Wato yunashidu qalba, ya koma zuciyarsa, ya tuna wane ne shi, me yasa Allah ya halicce shi, daga ina yake, ina zai je. Daga wajen Allah yake, zai koma wajen Allah. Daga ina yake, ina zai je. Daga wajen Allah yake, zai koma wajen Allah. To lallai tunda ka fito daga gare shi, ka koma da wani abu wanda Allah yake so. Kuma kamar da muka faɗa a cikin karatu, Allah ya halicce ka da aikinka. Kullun muyassarun lima khuliqa lah. Tun wannan adam Allah ya sare masa abin da zai da abin da aka halicce shi da shi. Mutum ƙarya yake ya ce ga hanya aljanna ba zai iya shiga ta ba, ƙarya yake. In ko ya ce hanya aljanna ba zai shiga, to hanya wuta ma ba zai iya shiga ba. To amma Allah sai ya sar inna hadinahu sabila imma shakiran wa imma kafur. Allah ba shi hanya guda biyu, zai iya shiga wuta, zai iya shiga aljanna. To haka idan mutum ya ƙi shiga aljanna, ya ƙi bin hanyar tafarkin shiga aljanna da gangan yayi. Ɗaya daga cikin salaf yana kama gemunsa, a duniya ghurri ghairi, yana jan gemunsa, yana wato sai ka ji irin ka hakan nan. To awake yourself, ka farka, zuciya ta farka, ana tafiya aljanna zaki shiga wuta? Wallahu musta'an. Mutum yau kansa fada. Mutane sun yi dafifi sun tafi hanyar bata, ya ce ni kuma ba zan ba. Tashi kai alwala, tashi ka fara nafila, karanta alqur'ani, fara istighfari, fara zikiri, kunna karatu, ka ji wa'azi. To haka fara yaƙi da zuciyarka kenan. Ka fara yaƙi da jarrabar da Allah ya jarrabe ka da ita. Allah da ya jarrabe mu ya mana dole sai mun fada? A'a. Ba wanda Allah ya sa mala'iku suka jawo shi kiri-kiri ana jansa shiga wuta. Babu. Da kafan mutum ya shiga, da tunaninsa da hankalinsa ya shiga. To lalle mutum ya dage ya fada da jarraba kala-kala. Jarraba ta farko, san dukiya. Ta biyu, san mace. Na uku, san mulki. Na hudu, san zalunci. Ka tarsasa wani, ka ci hakkin wani. To jarraba ce. Za ka iya ƙaro wani ɗaukar abin da ke ba naka ba, jarrabawa ce. To mutum sai duba ya ga shi, ya sa kansa a mizani akan scale, kai ina kake, ni ina nake, ina na fi karkata, san dukiya, kuɗi nake so, mulki nake so. To mutum sai ya kansa linzami, ka canza abokai wanda suke jaka zuwa ga wannan, ka rage shiga waya in tana jaka zuwa ga wannan, kai wa kanka timetable a kullum 24 hours me kake na Allah. Ka tashi ƙarfe 3 na dare, kai kiyamul laili, ko da shafa'i da wuturi, kai ko da wuturi ɗaya, tashi ka buga hukuma kwanta, kai wallahi kai. In ku kana yin wuturi ɗaya ka kwanta ka kanta qul huwallahu, wata ran zaka dan ƙara Falaki, watan sai ƙara Nasi, a'a, watan sai ka ɗauko Bakara, watan sai ka yi alƙunuti in baka yi. Haka an same kana yin alƙunutin nan ka dace insha Allah. Ba wanda ya tashi da asuba ya addu'a Allah ya bashi haka. Sanda safe an yi sallah asuba, ka raka atal fajr, an yi sallah da kai a masallaci jam'i, kai zikirin safe. Hajiya tana ka je gaishe ta, ka yi ta a goshi, kai mata wani aiki na alkhairi. Malam ka tsira, ta ce Allah maka albarka ɗan nan. Wannan ranar duk ka cinye, shaidan ya faɗi. Hajiya ba ta nan, Alhaji yana nan, Alhaji baya nan, wani ƴan uwansu, wani dangi. Za ka fita kai addu'a fita, za ka ci abinci ka ci da dama kai addu'ar cin abinci, za ka shiga ban ɗaki ka shiga da ƙafa kai addu'a, ka ci nasara insha Allah, ka ci nasara. Ya ka ce abu ɗaya zan baka nasiha, na baka nasiha shine kada mutum ya rudu ya ce a yau mun danne shi ɗan mun ci nasara, a rabu da shi, shi kuma ba zai baka ba har sai ka zo mutuwa. To lallai mutum ya dage da addu'a, ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Sannan abu na ƙarshe da zan bashi cewa lallai idan ka zo sallah ka dinga tuna me kake, ka tuna kana gaban Allah, kana munajati da Allah, kana sirri da Ubangiji, dan ka tuno abin da kake faɗa, ka samu consciousness ɗinka duk ya dawo, ka halarto da hankalinka gaba ki ɗaya fiye da yadda kake a wani gurin. To insha Allah sallar ka tanha anil fahsha'i wal munkar. Amma in ba haka, inda za mu kabbara Allahu akbar, assalamu alaikum, to za a ta yi shekara 500 Kullum mutum na cikin jarraba. Wani mutum yake cewa, Allah jikan malam, yake tambayar sa, malam ne kullum in na yi alwala, in yi alwala ina zuwa masallaci sai shaidan ya ce masa akwai lam'a, sai sake koma, sai wanke, sai sake dawa, sai ji iska ta fito. Idan kasance shaidanan da yake bin mutum a cikin sallah sun sa khinzab, na sallah ce ka tofi sau uku, shi wannan tofi zai sau 100. Mutum na da matsalar yin aure, jarraba yin aure, kai aure ba ka zama haka, yi azumi, kana da kuɗi fara ajiya, fara haɗa kayan lefe, samu fili ko gidan haya, ka fara kama hanya, kai maganin wannan jarabar. In ka samun budurwa ka auro bazawara, na'am, ka kashe wannan sha'awar. Shi dan mugu so ke batar da mutum, ya lalata mutum. An baka dukiya, dukiyar jama'a, za ka shekara 10 kana ɗauka ba a ganewa. Wallahi transfer, wallahi transfer, in baka wani kuɗin zai binne mutum, kuma hakkin jama'a. Yasa ni a ra'ayina duk mutumin da yake so ya tsira to kada ya nemi hakkin jama'a da shugabanci. Gwara kana gudu ana banka sai ka yi aje a sau maka fom, aje a maka campaign, duk ka yi, jama'a su zaɓe ka, to nan sai Allah ya taimake ka. Amma ka je ka so fom da kanka, ka je ka campaign da kanka, amma da aka ce wani in alkhairi ne Allah baka, ya ce a ce alheri ne kawai. To muna masa fatan alheri shi ma, inda alkhairi Allah ba shi. Muna son shugabanni masu alkhairi. Saboda haka samarin nan namu sai kun tashi. Muna so mu ga samari a cikin tsarin siyasa. Shi malami a bashi da mihrabi, malami. Amma duk wanda ke zai iya shiga, za a gwagwarma da shi, je ya gyara ƙasar nan, ya shigar da musulunci, ya kawo shari'ar musulunci, a kawo tarbiyya, a canza tsarin da ake. To dole sai mutum mai san addini, mai kishin musulunci. Allah saka da alkhairi. Na alaikum salam.
Magana akan ja'ala ɗin nan cewa yana mai da fi'ili muta'addi guda biyu.
Na. Na.
To shi ne sai na ji an ce kafilan. Shi ne ban fahimci me kafilan.
Shahidan. Kafil, ko da kafil in ga wanda ke taɓa Saudiya, Saudiya ba su baka iqama ba sai kana da kafil. Me kafil? Shine garanto ɗinka. To Allah shine garanto ɗinmu. Shine shahid akan komai, duk abin da muke. To da mutum ya rantse, waye babban shaida? Allah. Allah shine babban shaida. Wato na hada abun biyu ne, na hada fasara da kuma maganar nahu. Da yake maganar shi ja'ala yana ta'adda ila maf'ulain nahu ne, ya ɓangaren grammar ce ta larabci. To lafazin kafil shine wato ka samu wanda zai zama referee naka ko garanto ɗinka. Abin da kai kamar kana so karɓo kuɗi a banki, loan amma mara interest, to sai ka samu wani mai ƙarfi wanda yana da filaye da assets, inda ka cinye zai biya ma, shine garanto. Barakallahu fi. Kaman kai malam sai ka ban kuɗin. To aqulu qawli hadha, assalamu alaikum wa rahmatullah.